Akwai kyautar da Allah zai ma sama da ya saka a al'ummar Annabi Muhammadu? Amma baka gane baka gane. Allah ce kuntum khaira ummatin. Allah me ya ce? Kuntum khaira ummatin. Mu ne mafificiyar al'umma. Shin ƙwazonmu ne ya ba mu ko annabinmu ne ya sa aka ba mu? Mu muna da wani ƙwazo ma ciki falkashi. Me muke yi? Dan annabinmu muke yin aikin lada ɗaya a babu lada 10. Ko? A maƙamun Islam, a maƙamun imani a ba da lada 700. Ma yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba, 700 kenan. A maqamul ihsan kuma wallahu yudha'ifu liman yasha'u, sai a baka malala gashin tinkiya. Wallahu wasi'un. Ai Allah yalwarsa tana da yawa. Wanda ya ji ba zai iya ba, ba zai iya ba. Ana inda zanna abdi bi, in ka zace shi nan nan ne, mu ko da muka zace shi haka ne Allah, ko ba haka ba ne? Tabbatowa zai ya baka ya saka a cikin rahama saboda jagoranka Annabi Muhammadu. Ai kenan annabi ne ya fi kamata mu yi taro mu nuna murnar samuwarsa, dan shi ne ya zo ya cece mu da mu da iyayenmu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Saura kiris mu fada cikin wuta, Allah ya zo ya turo annabi ya zo ya cire mu. Ya khurujuhum min az-zulumati ila an-nur, ya ciro mu daga duhun kafirci, ya samu a cikin hasken imani da musulunci da samun ma'arifa. Muna da abin da za mu saka wa manzo Allah. To ƴan uwa ba lokaci, na yi muku alkawari zan yi lacca a wancan sati ko mai suna Tijjaniya a ma'aunin kitabu da sunna. Ko? Tijjaniya a ma'aunin kitabu da sunna. To sai na ga ina yin haka ai ban cinye ba, ya kamata in ce Tijjaniya a ma'aunin kitabu da sunna da kuma salafiya a ma'aunin kitabu da sunna. Izala kenan. Sai ka ji shin kai ne a daidai ko su ne a daidai? In na yi daidai ku tafa min saboda Annabi Muhammadu. Zan gaya muku yau Tijjaniya ko a ma'aunin kitabu da sunna, sannan in dora muku izala salafiya a ma'aunin kitabu da sunna. Kaga shi kenan, ba wanda zai ƙara hura maka haji, ba wanda zai ƙara maka kurin sunna. Ai kai ne ainihin ahlus sunna. Waye ahlus sunna saboda zakiru? Manzo Allah ce idan marartum bi riyadil jannati farta'u. Qalu wa ma riyadul janna? Qala khilaqu zikri. Da shehu ya ja wannan zikirin a gida ina tunani na ce in na zo nan gurin sai na yi zikiri, amma irin zikirin Shehu ma Tijjani na yan mota wala kawai sai na ji ya tashi. Shi sa sai na ji kaina ya juya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Alhamdulillah, wannan ya nuna mana muna daga cikin wazakirin Allah kasiran wazakirat a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima. To da gurgudu saboda ba ni da lokaci, ko ba zan fi rabin awa ba gaskiya. A ku yi haƙuri, awa biyun nan kun cinye awa ɗaya da kanku dan ba a fara da wuri ba, ni kuma ina son in koma garinmu da wuri. In an zo an ce za a gane abu a ma'aunin kitabu da suna, farko ana duba aya, ko ba haka ba ne? Da farko dai shi addinin musulunci ba ruwansa da suna, an fahimta? Kowane irin suna addini ba ruwansa da shi. Abinda addini yake da ruwa da shi shine aiki, ko ba ga wani? Kowane irin suna ma kake aikewa, kake amsawa, wajibi ne aikin ka yayi daidai da koyarwar Annabi Muhammadu. Wajibi ne ka samu ayoyi da hadisai da maganganun magabata da suka tallafi irin aikin da kake yi, sannan abin zai zama ibada, ko ba haka ba ne? To.
Idan dai Allah bai magana da suna sai da sifa, to ku biyo ni kaɗan sai ku ware min sifofin nan da zan faɗa guda biyu a cikin Alƙur'ani, na suwaye da na suwaye. Sannan mu kuma 'yan ɗariƙa ahalin zikiri masoya annabi, a cikin sifofin da zan faɗa a ina muke, sannan su kuma izala salafiya a ina suke. Izala halaka ce, Allah ya raba mu da ita. Allah ya raba mu da ƙin annabi Muhammadu. Allah ya raba mu da rashin ganin girman annabi Muhammadu. Inda Allah ya ce, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alif lam mim. Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات لهم عذاب شديد الله عزيز ذو انتقام إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. To yanzu zan fara. Sai Allah ya ce huwa allazi anzala alayka alkitab. Allah shine ya saukan maka da littafi ya sallallahu alaihi wasallam. Minhu cikin littafin ayatun akwai ayoyi muhkamatun mabayyana, a bayyana suke, muhkamai ne. Wa ukharu mutashabihatun, akwai kuma wasu ayoyin da suke da rikitarwa, a rikirkita suke, ba yadda za ka gane su cikin sauƙi, ba mabayyana ba ne. Sai Allah ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zaygun, waɗanda cikin zuciyarsu akwai tsatsa. Kun ji? Waɗanda cikin zuciyarsu akwai tsatsa, fayattabi'una ma tashabaha, sai su rinka bin cikin abin da ya rikice din. An banje ni ko dole sai mun ce Allah yana da hannu, ko sai mun ce yana da jiki, ko sai mun ce yana sakowa. Ibtiga al fitnati, dan su kirkiri fitina, wabtiga a ta'awili, su kirkiri tawili. Dan Allah su ne ko ba su ba ne ba? Dan Allah su ne ko ba su ba ne ba? Allah ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ba kowa ne san tawilin wa'annan abubuwan ba sai Allah. Sai kuma ya zo kanmu sai ce warasikhuna fil ilmi, dan daƙaƙu a cikin ilimi in ji Allah, ya na amanna bihi, mu mun yi imani da shi, kullum min inda rabbina. Da Allah mu ne ko ba mu ba ne? Wa ma yazakkaru illa ulul albab. To ai alqur'ani za mu ƙara tambaya ya gaya mana suwaye ulul albabi, ko? Sai Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari laayatin li ulil albabi. Kama an ce suwaye ya Ubangiji, sai ce alladhina yazkuruna Allaha qiyaman, su ne masu kiran Allah suna tsaye suna zikiri. Mu ne ko ba mu ne ba? Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Eh, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, lalla Allah la ilaha. Ko yanzu na yi ko ban yi ba? Na yi a tsaye iyamun kenan, wa qu'udan kun yi a zaune, qu'udawa kenan, wa ala junubihim, ga wani can a shigin aka shingide yayi. Mun cika ko ba mu cika ba? Wannan sifan mu ce dan Allah ko ba sifan mu ce? Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Suwaye a cikin manhajin su akwai tafakkuri? Mu ne ko su ne? Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Yanzu kun ji ko ba ku ji ba? Kun ji yadda Allah ya kawo sufofin a guri ɗaya? Ko kun iya warewa ko? To shikenan, da gudu zan ja mu a cikin hadisi mai annabi ya ce. Yanzu za ku sha mamaki, za ku gane izala tashin hankali ce, salafiya ɓata ce a bayyana, kuma ba abin da annabi bai sani ba, kuma ba abin da annabi bai faɗa ba. Ku saurare ni da kyau. Kun san shi addini baya magana da suna sai da sifa, ko? To yanzu dai na gaya muku sifa kuma kun gamsu ko ba ku gamsu ba? To yanzu zan gaya muku daga hadisan manzon Allah suwaye salafiya a sifar su, ana faɗa maka gane su ne.
Sannan suwaye wato ahlus tariqatu sufiya? Ana faɗa su ma za ka gane. An fahimce ni? Kowa ya biyo ni da kyau, ya kasa kunnensa ya saurari mai manzo Allah yake cewa. Hadisin ya ce haddathana Abu Karibin Muhammad bin al-Ala'i haddathana Abu Bakar bin Ayyash an Asim an Zarr an Abdullah bin Mas'ud qala, daga Abdullah dan Mas'ud ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce yakhruju akhir zamani, yakhruju akhir zaman, a ƙarshen zamani wato ƙaumun wasu mutane za su bayyana. A ƙarshen zamani wasu mutane za su, shekarar izalar gaba ɗaya nawa? Ko 60 har yanzu ba ta yi ba, har yanzu ko 60 ba ta yi ba. Kuna jina ko ba kwa jina? Wasu mutane za su bayyana a ƙarshen zamani ko? Sai manzan Allah ya ce ahdasul asnani. Mai manzan Allah ya ce ahdasul asnani, masu ƙarancin shekaru. Sun fara fitowa ko ba su fara fitowa? Ahdasul asnani, masu ƙarancin me shekaru. Sai sufaha'ul ahlami, masu wawan tunani, masu me, masu me, ya qara'una alqur'ana, za ku gansu suna karanta alqur'ani, wala yujawizu taraqihim, amma wallahi bai huce makoshinsu. Sai manzo Allah ya ci gaba da cewa yaquluna min qawli khairul bariyati. Kullum zancen su zaka ji suna zance ne akan zancen mafificin halitta, shine Annabi Muhammad. Shine zaka ji manzo Allah ya fara cewa yaqra'una alqur'ana wala yujawizu hanajir ya taraqihim ko? To sai ya ce kuma wato yaquluna min qawli khairil bariyati, ma'ana zaka ji kullum su maganar su kitabu wa sunna, mu kitabu wa sunna. Ko manzo Allah ya ce zaka gansu masu ƙananan shekaru ko zaka gansu kuma wawaye ne a hankali. To sai manzo Allah ya ce yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahamu min ar-ramiya. Wallahi irin waɗannan suna fita daga addini kamar yadda kibiya take fita daga cikin wato tsinkiyarta ta harbi. Wai kuna jina ko ba kwa jina? Suna fita daga addini kamar yadda kwari da baka ko kamar yadda kibiya ke fita daga cikin kwari da baka. In ka duba sunan na Imamu Tirmizi hadisi mai lamba 2188 zaka ga wannan hadisin. Shi waye Imamu Tirmizi? Shine Muhammadu dan Isa dan Saura dan Musa dan Zahaku As-Salami, wanda ya wafati shekara ta 279. Yayi magana, yayi ta'aqibin wannan hadisin shi Imamu Tirmizi. Yau kun ji ni da wani sabon yaran ko? To hujja ake zuwa baku, ba wani daga yanzu, ba wani mai kakalan abu da zai zo ya ƙara yi maka wani kakale ya ce maka addini yake a nan garin. Bayan ka ji wannan karatun ka saurara masa, baka rugurguje shi da zancen Annabi Muhammadu, ban yafe maka ba. Ai daga yau duk wanda ya ƙara zuwa maka, ai filla filla zan fito muku da su daga bakin Annabi Muhammadu. Wannan ne ba na fara ba na cewa ya ruwaita Tirmizi a hadisi mai lamba 2188. Tirmizi a taƙibin hadisin sai ya ce a an ruwaici wannan hadisin, wannan hadisin fa sahihi ne, an ruwaice shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah ya san za a samu saɓani, saboda haka wasafa haula alqaumi alladhina yamruquna min ad-din kama yamruqu as-samu min ar-ramiyya innama hum al-khawarij. Sai shi Imamu Tirmidhi ya ce su ne khawariju wa gairuhum min al-khawarij. To duka waɗannan hadisan na yamruquna min ad-dini, salafawa sun yi hikima, an bayyance ni, sun tattare shi akan wasu mutum 1000 da suka fita daga jama'ar Imam Ali. Ko ba haka ba ne? An gane? Kamar yadda gashi yanzu nan zan kawo muku abin da Ibn Hajar ya faɗa.
Kun san shi ai mai Fathul Bari ko Ibn Hajar al-Asqalani. To ya faɗa ya ce Ibn Tin ya ce da aka ce ya kharuju akhir zamani, sai aka ƙara yanke maganar kakka zo yanzu. An bance ni? Sai ce Ibn Tin ya ce ai akhirin zamani da abin da manzo Allah yake nufi wai akhirin zamanin sahaba, ai ƙarshen lokacin sahabbai. Ibn Hajar ya ce fihi nazurin, cikin wannan maganar tasa akwai abin duba. Ya ce menene? Li'anna akhiru zamanin sahaba kana ala ra'as mi'a, ai ƙarshen zamanin sahabbai ƙarshen shekara 100 ce ai ta ƙarnin, ko ba haka ba ne ba? Wa qad kharaju qabla zalika bi aksar min 60 sana. Su kuma khawarij wa'yancan da ake so a kai hankalin mu kansu, ya ce sun fito sun bayyana da kaman shekara 60 kafin ɗarin ta cika, kenan ba su ba ne, ko ba haka ba ne? Yace za a iya cewa bi annal muradu bi akhir zamani, wato zamanin khilafatul nubuwa, zamanin khalifancin wato annabta, kamar yadda manzala ya faɗa. Yace ga hadisin wanda aka fitar da shi a cikin sunan da Sahihu Ibn Hibban da wasunsu, marfu'a ne. Manzala ce al khilafatu ba'di salasuna sana, khalifanci bana shekara 30 ne, summa tasiru mulkan, sannan ya koma mulki. Wa kanat qissatul khawarij, Ibn Hajar ya ce kissar khawarij kuwa ta kasance ne da yaƙin da suka yi a Nahrawan tun kafin cika shekara ta nawa, kafin shiga shekara 30 din, a ƙarshen zamanin khilafancin Sayyidina Usmanu. Wannan ko ya faru ne ya ce shekara 28 bayan wafatin manzon Allah, akwai sauran shekara 2 kenan, ba wayancan ba ne. Abin da yasa na kawo muku wannan, suna yin hikima sai su tsayar da ku akan cewa da hadisin da kaji an ce na khawariju ne, ai ba mu wane ba, wasu mutum dubu ne da suka fita daga jama'ar Imam Ali. To ƙarya ne, su ne. Su waye? Su ne. Zan tona musu asiri yanzu nan da yaren Annabi Muhammadu. Ba kun ji abin da ya ce ba? Duk wanda kuma ya isa ya fito ya soke Ibn Hajar ya ce ba malamin sunna ba ne ko ba malamin hadisi ba ne, to ga abin da ya faɗa. Wannan magana da ake taƙaice maganar khawariju akan cewa wasu mutum dubu ne da suka fita zamanin alwannan ƙarya ce, dan Annabi akhiruz zamani ya ce wasu 'yan yara za su bayyana, wawaye marasa hankali, su faha'ul ahlani, wawaye a cikin hankali. Yaqra'una alqur'ana, suna karanta alqur'ani, wala yuzawizu taraqihim, bai wuce nan din su. Yaquluna min qawli khairil bariyati, kullum magana su shine ai mu sunna ko qawlu khairil bariyati, ai zancan biyayyen halitta Annabi Muhammadu shine hadisai. To kullum zancen su na hadisi ne. Amma Annabi ya ce yamruquna min ad-din kama yamruqu sahamu min ar-ramiya, suna fita daga addini kamar yadda kibiya ke fita daga cikin abin jifa. Ga karatun fa, ashe ba karatun ba ne, ashe ba makale muryar ba ne, ashe Annabi shekara 1400 da wani abu ya tona musu asiri. To bari an je da sauri, abin da na kunso yana da yawa, gashi ko kashi ɗaya ban ba. Akwai wani hadisin daga Abi Sa'id al-Khudri da Anas bin Malik da Ausu, qala sallallahu alaihi wasallam sayakunu min ummati ikhtilafun wa furqatun. Annabi ya ce da sannu a cikin al'umma ta saɓani da rabuwar kai zai faru. Wasu mutane za su bayyana, yuhsinuna alqila, a zantuka zaka ji suna zance mai kyau, wa yusi'una alfi'la, amma a aikinsu kuma ɓatacce ne. Zance za ka ji rai rai rai, ku zo mu bi sunnar manzo Allah, mu sunnar Annabi, amma daga ka bi aiki in ka ji an kantara maka wani rashin gaskiya da wani cin amana, to za ka san wannan sunnar da ake kira ta ƙarya ce. Babu laifi cikin ka faɗa in faɗa, ko akwai laifi? Babu laifi cikin ka kare abin da kake kai da nassi, ni ma in kare, babu laifi. Wannan wasan tun a farkon duniya, tun a farkon musulunci aka fara yin sa, faɗi in faɗa. Ko Qur'ani, Annabi Muhammadu da mushrikai cewa ake kul hatu burhanakum, ko to ai kaga ba laifi ba ne ba in na kawo hujjata.
Ko ba haka ba ne ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yuhsinuna alqila wa yusi'una alfi'la. Suna kyautata magana, magana rai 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 a sunna, amma aikin su kuma mummuna ne. Ya qara'una alqur'ana, suna karanta qur'ani, la yujawizu taraqihim, bai huce makoshin su. Yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahamu min ar-ramiyya, thumma la yarji'una hatta yartaddu ala fuqihi. Ba za su dawo cikin addinin ba har sai in ya zama wannan kan kibiyar da aka kama zai iya dawowa jikinsa. Zai yi? To annabi ya ce ba zai yi ba. Annabi ya ce hum shirarul khalqi wal khaliqa, su ne mafiya sharrin halitta da ɗabi'a. Ya ce duba liman qatalahum, madalla da wanda ya yaƙe su. To mu ba mu iya yaƙin takobi ba, ba mu iya yaƙin bindiga ba, ba mu iya yaƙin doke-doke ba, amma mun iya yaƙin zazzagar da hujja. Ko ba haka ba ne ba? Sai mu ce annabi ya tona musu asiri, hum su ne shirarul khalqi, mafiya sharrin mutane, mafiya sharrin halitta. Gashi kuma ba za ku ji annabi ko ina ba sai ya ce ya qara'una alqur'ana, suna karanta qur'ani. A'udhu billahi minash shaitan, ƙarya suke, munafukai ne. Annabi ya ce hum shirarul khalqi, wanda kuka ji ana yi a cikin zaurukan mutum da shine dai ku riƙe. Zan zo muku da wani hadisi wanda zai warware muku wannan bayan na kawo muku irin namu.
Allah ya saka.
Gashi na gaji wallahi.
Saura awa 2.
Yad'u ila kitabillahi, suna kira zuwa ga littafin Allah, walaisu minhu fi shay'in, ko ba sa tare da shi ko kaɗan, in ji annabi. Ko su waye masu kira a zuwa bi kitabu da sunna? Su ne ko kai ne? Su ne? To annabi ya ce ba su tare da Qur'anin ko kaɗan. Annabi ya yi gaskiya ko bai yi gaskiya ba? Wannan hadisin fa da na kawo sai ku yi mamaki, Albani ne ya fitar da shi a cikin Sahihul Jami', hadisi mai lamba 3668. To kuma ba za ku ji sufaye suya suke, ba za ku ji sufaye suya suke daga bakin wa? Daga bakin Annabi Muhammad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an al-Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala la yazalu ta'ifatun min ummati zahirina hatta ya'tiyahum amrullahi wa hum zahiruna. Kun ji ɗaya? Wa fi riwayat Muslim, a riwayar Muslim, la tazalu ta'ifatun min ummati qa'imatun bi amrillahi la yadurruhum man khazalahum. Yace wata al'umma, wata ta'ifa, jama'a min ummati, daga al'ummata ba za ta gushe ba, qa'imatun bi amrillahi, tana tsaye da umarnin Ubangiji, la yadurruhum man khazalahum, wanda ya kaskanta su ya ce musu yan bid'a ba kuma zai cutar da su da komai ba. Ko akwai kaskancin da ya wuce a ce ba mushriki? Akwai dattin da ya fice shirka da kafirci? Akwai kuma abin da ya fi a ce ma dan bid'a, kana sunna kana zikiri, wai wani wanda shi ne dan bid'ar ya zo ya ce kuma kai ne dan bid'a. To gashi na gaya muku, manzala me ya ce? Za su bayyana suna tsaye da umarnin Allah, la yadurruhum man khadalahum, wanda duk ya wulaƙantar da su ba zai cutar da su da komai ba, au khalafahum, ko ya saba musu ya ce shi ba sufi ba ne, shi ba dan dariƙa ba ne, hatta ya ati amrul lahi, har sai lamarin Allah ya bayyana, wa hum zahiruna ala nasu, suna masu ɗaukaka akan mutane. Akwai ranar da za a daina dariƙa? Akwai ranar da maulidi zai yi baya? Sai dai Mahadi da Annabi Isa sun zo sun riske mu muna kan maulidi, kuma da su za mu dora mu ci gaba da yin maulidi da zikiri da wazifa da la ilaha illallah da salatul fati da salatul tunjina da salatul nari da salatul sabiqi. Ban ji kabbara ba yan matan nan. A wata ruwayar, bara ku ji cojen da suka saba. A wata ruwayar sai aka ce, suka ce ya Rasulullahi, man hum, suwaye waɗannan? Ƙala sai manzo Allah ya ce hum fi Baitul Maqdisi, suna Baitul Maqdisi, wa aktafi Baitul Maqdisi, da gefen Baitul Maqdisi. Ka san kaji yan cuwa-cuwa har sun canza wa hadisin direction. To Allah ya tona muku asiri, akwai irin ba a duniyar nan.
Ka je Baitul Maqdis, ka je Baitul Maqdis. To ba za ku ji a gaba ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda za ku san tonuwa ta tonu. An bayyance ni wannan hadisin da na kawo sabitun mutawatirun min jihati istifadati subutihi inda al-a'imma. Hadisi ne tabbatacce sahihi mutawatiri, ba wanda ya sai goge shi. An bayyance ni a gurin malaman hadisi. Wa mukhrajun fi sahihaini, an ruwaice shi ba cikin sahihi Bukhari da sahihi Muslim min gairi wajihin, ba ta ɓangare ɗaya ba, wa fi gairi ma da wasu su. Wa hadal hadisu fihi taqrirun, akwai tabbatar da likaunil ummati, a cewa wannan al'ummar sayadkhulaha iftiraqun, rabe-rabe zai shiga cikin ta, wa ikhtilafun, da kuma saɓani fi masail usulid dini, a cikin mas'aloli na asalin addini, usuluddin, abin da yake tsakanin mu kenan da wa da izala, ko ba haka ba ne ba? Amma dole a cikin mu biyun akwai wanda yake kan gaskiya, ko ba haka ba ne? Kuma ko za ka mutu baka isa ka ce zakiru dan wuta ba ne ba. La ilaha illallah. Wazakirin Allah kasiran wazakirat. Ka san dai Afirka su ba zakiru. To kaga wannan ayar ba da su take ba, clear, ko ba haka ba ne ba? Wazakiruna Allah kasiran zakirat a'adda Allah lahum bi magfiratin ko magfiratan wa ajran azima. To kun ji ko? To ga yadda manzo Allah ya ce: لهذا أوصف عليه الصلاة والسلام هذه الطائفة بأنها الفرقة الناجية. Shi yasa manzo Allah ya sifanta wannan jama'a da cewa ita ce firqa wadda take annajiya, wadda za ta tsira, almansura, wadda Allah zai taimake ta ila qiyamis sa'ati. Wa annahum ala amrillahi wa rasuli sallallahu alaihi wasallam, suna kan umarnin Allah da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai umarnin da yafi zikiri? Eh, ai kasan ba sa siki. Faskuruni azkurkum. In ka ce Allah, ya ce sagiru, ko ba ka ce ba? In ka ce Allah, ya ce awwalu. In ka ce Allah, ya ce Shehu Mutari. In ka ce Allah, ya ce Malam Hassan. In ka ce Allah, ya ce ka gama. In ka ce Allah, ya ce kai, wannan ba abba ne ba, abba, ko ba haka ba ne? Fazkuruni ba sharadi, washkuruni wala takfurun. To mu ne kuwa a cikin mu akwai zakiru, ba wanda ya sai ya sata amsa cikin su ne akwai zakiru. To ba ku yadda nake so, inda nake so na kai mu. Sai aka ce wa tilka ziyadatu, wancan ƙarin wanda na ce an yi cuwa-cuwa, to ba za ku ji yadda suka yi da shi. Rawahal Imamu Ahmad fi musnadihi, Imam Ahmad ya rawaice shi a cikin musnadinsa 21286 an Abi Umamata wa da'afahu Albani. Albani ya ce wannan ƙarin ra'ifi ne, babu shi, wannan cuke ba malamin mu ba ne ba, ballantana a ce malamin mu, ko ba haka ne? Malamin su ne da kansu ya ce wannan ƙarin coke ne. Ka duba Silsilatu Da'ifa, juz'i na 1, shafi na 698. To bari an tafi da gudu a wata sufar da za ku gane mu kiliya kiliya. An bayyance ni daga Abin Sa'idin, daga kai Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: la yazalu ahlul garbi, ahlul garbi, mutanen yamma. Su waye mutanen yamma?
Afirka.
Mutanen yamma daga Makkan aka ce yamma, ina za a ce? Afirka ko? To ko yanzu ma Maroko Magrib ake ce mata, ko haka ba ne ba? Mutanen yamma, manzala ya ce la yazalu ahlul garbi zahirina alal haqqi, suna suma masu bayyana akan gaskiya hatta ta kuma sa'atu, har sai alkiyama ta tashi. Wala Allah su ce kai, ai wannan bai cika ba ruwayan. Zan ce a sai na ce to zan cika sa muku ita ruwayan. An fahimce ni? Muslim ne ya fitar da wannan hadis mai lamba 1925.
Bazzaru ma ya rawaice ta a cikin Az-Zahar juz'i na 2 shafi na 57, Abu Ya'la a Musnad nasa juz'i na 2 shafi na 181, Abu Nu'ayman a cikin Musnad nasa juz'i na 2 shafi na 60, a cikin kai Alfitan Ibn al-Auza'i a cikin Mu'jam nasa juz'i na 1 shafi na 174, Imam Shashi a cikin Musnad nasa juz'i na 1 shafi na 204. Wa qad rawahu bi lafzi, sai na fito da lafazin kasu ce wancan ai ba a ce la ya zalu kaza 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 ba, sai na haɗa muku lafazin da kuma malaman Ahlus sunna na cewa qad an ruwaici wannan hadisin da lafazin la yazalu ahlul garbi zahirina alal haqqi hatta taquma sa'atu aw ya'ti amrullahi, ko kuma me la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haqqi fil maghribi hatta taquma sa'a. Ya za a yi muna la ilaha illallah safa da yamma da zikiri da wazifa da lazimi da duka ce za mu shiga wuta? Wallahi duk wanda ya riƙe ɗarikar Tijjaniya ya yi ta yadda aka ce, wallahi babu shi babu wutar jahannama. Ta ina za ka yi istighfar safa da yamma a ce za ka shiga wuta? Ta ina? To ba za ku jin ƙara fito muku da su. Su kuma ai za su ce ai ba a faɗi inda muke ba, na samo inda aka ce ahalil mashriqi.
Ta.
Na samo inda aka ce me?
Ahlul bashir.
Ahalil mashriqi na gabas ne su. Kaga in ka je Makka na judu a gabas take, to da su da yan uwansu duka. Mu an ka zo Maroko, ko ba haka ba ne ba, to a daga Makka Maroko a magaribu take, to da su da yan uwansu mu kenan masu la ilaha illallah. Zan kawo muku lafazin da aka faɗi inda suke. Balantana su ce ai mu ba a ce ga inda muke ba. Kan ku ce ko kun kawo hadisi an ce ahalul garbi, ai to mu ai ba a faɗi inda muke, a ƙarya ne, a mashriqu annabi ya ce ga hadisin nan na fito ne.
Ta.
Abu Sa'id al-Khudri ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kharuju nasun min qibalil mashriqi.
Ta.
Wasu mutane ta ɓangaren gabas za su fito, wa taqra'una al-qur'ana, suna karanta al-qur'ani, la yujawizu taraqihim, bai huce wuyansu. Yamruquna min ad-din kama yamruqu sahamu min ar-rami ta ya'udu sahamu ila qufihi. Qala, sai alamar su ita ce at-tahliqu, aski kwalkwal. Qala wa qala at-tasbihu, ko tara gemu. Sun fita ko ba su fita ba? To in dai na fito da su ba ku tafa ba, ba ku yi min kabbara ba, tafa mun mana saboda annabi Muhammad. Alamar su kwalkwal da tara ne? In ji wa? In ji annabi Muhammadu. Ko ni ne na faɗa? Da Allah sufar tana fitowa ko ba ta fitowa? Kai ya ishe ku haka. Ya isa. To yamma wannan shine abin da aka samu a sunna daga alamomin sifofin ɓangarorin guda biyu. Ya kuma rage ina ko ba ka wannan? Kamar yadda na gaya muku, shi addini ba ruwansa da suna, ba suna yake bi ba, aiki yake bi. Ko ba ka ba ne ba? Duk a cikin abin da kuka ji an faɗa ɗin nan ba a ce yan kaza ba, ko kun ji ahli sunna ko ahli ɗariƙa, a an faɗi ayyukan kowanne kuma kowanne ya shiga cikin kasansa. Sai maganar ɗariƙa ga shi ban da lokaci wallahi, kuma haka za ku yi haƙuri in tsaya. Allah ya kai mu wani lokaci, amma na so a ce mun tattauna maganar ɗariƙa. To a ɗan taimaka ba goya na za ka yi ka kai ni gida ba, a ɗan taimaka, a ɗan taimaka. Yana nan a Zarina zai je wannan bacci, na kama hanyar Kano, gaji ya ɗan taimaka. Na so mu tattauna matsalar ɗariƙa. Wato ba matsalar ɗariƙa ba ma, za mu fara masail ɗin tun daga matsalar aƙida, shine tauhidi. Me matsayin salafiya, izala, mu me matsalar mu? Mu kare su, mu kare kanmu, sai ku ji suwaye akan gaskiya. Kai bara mu fara ɗin nan matsalar tauhidin.
Ko? Ba wanda yake kokwanton Allah ba guda ɗaya ba ne. Sai dai ya za a fahimce shi ne muka saba. Akwai ash'ariya da maturidiyya a nan, akwai kuma salafiya a nan. Da ash'ariya da maturidiyya abu ɗaya ne banda matsala guda shida. Su kuma salafiya suna can, amma su salafiya sun ce Allah yana da hannu ko yana da ƙafa ko jiki. Mu kuma mun ce ba haka ba ne. Sun ce yana son sama, yana kan al'arshi, yana sakowa ne ƙarfe 3 dare, muka ce ba haka ba ne. Bara mu ɗan kare su. Da me suka dogara? Shine a ayar Alkur'ani, Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Ko daga ɓangaren hadisi, Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahmanu tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. To wannan shine abin da suka dogara da shi. Wannan bai nuna Allah ya keɓantu a sama ba. Mu kuma muka ce mun yarda da Allah yana nan bai da makani. Ko ba haka ba ne? Ba a sama yake ba, ba a ƙasa yake ba, ba kudu ba, ba arewa ba, ba yamma ba, ba gabas ba. Yana nan a ko'ina da saninsa da iliminsa da ainihinsa. Ko? To mu me muka dogara da shi? Ma yakunu min najwa salasatun illa huwa. Huwa ta yi taƙayidin Allah? Wata gani ta mutum uku ba ta taɓa haɗuwa ba face Allah sai ya zama na huɗu. A nan aka irga ma Allah ne na ƙarshe. A gidanka in aka irga su Allah ne na ƙarshe, yana can. A gidan su wancan in aka a garin Ali, a Garko, a Kano gidanmu, in aka irga su yana can. Ko ba haka ba ne? A China yana can, a India yana can. To a sama yake? Ma yakunu min najwa salasatun illa huwa. Huwa Allah da kansa yana can. Shine na huɗu. Wala khamsatun illa huwa sadisun, wala akthar min zalika wala adna. Ko mafi yawa daga biyar zuwa sama, ko mafi ƙasa daga biyu zuwa ƙasa, illa huwa ma'ahum aina ma kanu. In ƙara muku?
A ƙara mana.
In ƙara muku?
A ƙara mana.
Falaula iza balagatil hulqum wa antum hina idhin Tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin a nan ana mutuwa, a can ana mutuwa, a can ana mutuwa, a India ana mutuwa, a can ko falaula ya ce idan ran ya zo gargara wa antum hina idhin, ko a lokacin kuna kallo ba ku isa ku hana mutuwar ba, wa nahnu aqrabu, musu Allah inji Allah mun fi shi kusa da ku.
Hina. tanzurun. La Hako.
Ko ba ko ne? Ana mutuwa yanzu haka a Kano yana can, yanzu haka a Lagos ana mutuwa, ko ba haka ba ne? Yana can. Yanzu haka a Kogi ana mutuwa, yana can. A sama yake kenan? Yana da makani kenan?
Babu.
To ƙara ko ya isa haka?
A ƙara.
In ƙara ko ya isa haka?
A ƙara. Sai an kwan.
Wata ayar ta ce walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi. To kai ma da kanka ya fi ka kusa da nan ɗanka, inji Allah. Ban ji kabbara ba. Ya fi ka kusa da nan ɗinka yana nan, ya fi ka kusa da nan ɗina yana nan, ya fi ka kusa da nan yana nan, a China yana can, a India yana can. Sai kuma a ce mana yana sama mu yadda? Abinda suke zato cewa wai al'arshi a sama yake ba su gane ba. An wuce magana sama ko a Isra'i. Ko an wuce magana sama aka je al'arshi ko a Isra'i. Kuma aya ta tabbatar Allah ya halicci saman bakwai da ƙasa, wa kana arshuhu alal ma'i. Al'arshin yana kan ruwa lokacin ba saman ba ƙasan. To da ya gama ne ya ɗauko da shi ya shigo da shi sama.
Allahu Akbar.
Annabi ya faɗa a cikin wani hadisi sai inna la akaba maqadir al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi 50,000 sana wa kana arshuhu alal ma.
Allahu Akbar.
A sama ake kenan?
A'a. Ai ba saman sa.
To mun rusa su a maganar tauhidi ba lokaci, wallahi haka za ku.
Allahu Akbar.
Wallahi haka za ku. Da za mu sauko mu ga ya mu muke kallon annabi, a su suke kallon sa. Ko? Ai mun auna ya muke kallon Allah ko? Ya suke kallon sa. Mun auna da sifofin ɓangarorin biyun.
Mun zo ya suke kallon Allah, ya muke kallon sa, kun ji mu muka ci nasara. Ko ba ga ne ba? To za mu da mun zo muku matsalar ya suke kallon annabi, ya muke kallon sa. Za ku san nan ma mu muka, daga nan ma za ku san babu su a lissafin imani. Dan idan sallar ka ta taba sama, in ka je wa Allah ba annabi Muhammadu, sai Allah ya tamurmusa ka a cikin wutar jahannama. Kowa ya annabi ne kawai abinda Allah yake nema a wajen halitta. Ko ba haka ba ne ba? Allah ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalib ala. Ban saka ka juya al-qibla ba sai in ga waye zai bi ka, waye zai ce ina hujja. Ina sanar na saka ana cikin sallar, ana biyu an kalli Baitul Maqdis, yi ton ka juya ka kalli Baitul Harami, na ga wanda ya sai ce ba zai juya ba sai ka ga mai dalili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.